Wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah ta'ala godiya da ya haɗa mu da babban masallaci na Juma'a, Central Mosque na garin Biu a jihar Borno a Nigeria. Mun haɗu ne don munasaba ta gagarumin aiki na alkhairi da ya samu a wannan gari, gina katafaren gida da makaranta na marayu a wannan gari mai albarka, wanda ɗan uwa Alhaji Mustapha Abubakar Imam ya gina, wanda aka san sa Alhaji Mustapha Kuɗi, da kuma munasabar ɗaurin auren ‘yarsa da aka ɗaura ɗazu a wannan masallaci da kuma cikin gidan mai martaba. Duka muna addu'a Allah sa albarka, kuma Allah ya ba da lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare fitina. Wannan gari na Biu gari ne da yake cike da alheri, kuma ana son addini, sannan kuma gari ne wanda yake ana son da'awa. Malamai suna farin ciki ƙwarai duk malamin da ya shigo da'awa, yana ganin kabuli da karɓa sosai. Kawai dai wani lokacin Allah ya jarrabe ku da masu surutu in an zo wa'azi. Allah ya kori wannan shaiɗanin da yake mana surutu a wurin karatu. Kamar yadda aka sanar, insha Allah ta'ala, kafin mu kama karatun, muna da wani babban rabo da Allah ya ba mu. Dama muna cikin rabo, kuma mun samu ƙaruwa a cikin addinin Musulunci. Yau wani ya samu ƙaruwa, mun samu ƙaruwa. Ɗan uwa zai shigo wannan Musulunci, za a ba shi kalma, shi ma zai zama kamar mu insha Allah. Sai ka tashi ka tsaya. Tsaya, tsaya kawai, ka tsaya abunka. Kamar yadda aka saba, kowa ya tsaya inda yake. Ok, to shi kenan. Akwai Hausa ko Turanci ne? Are you speaking Hausa or English? You speak English, you speak Hausa. Which one do you like? Okay. Yana jin Hausa, yana jin Turanci. Shi ne yanzu wannan baƙo ne wanda yake ya shigo Musulunci, za a ba shi kalma. Idan na faɗa, you say after me, ko me na faɗa ka faɗa bayan. Ashhadu. Ashhadu. An la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wannan kabbarar kar ta baka tsoro, ta ƙauna ce, ana son ka ne. Shi ne ake Allahu Akbar. Kuma a Musulunci idan an yi abu da aka yi farin ciki sai a ce Allah mai girma, Allah is great. Shi ne Allahu Akbar. Duk wannan mutane suna son ka, kuma duk duniya duk wanda ya ji wannan yana murna ka shiga Musulunci. Kana so za ka canja suna? Ko sunanka na da za ka ci gaba da aiki da shi? Me sunan da kake amfani da shi da? Ɗanjuma Musa ko? To ba laifi, kana so ka riƙe Ɗanjuma Musa ɗin ko? To sunanka dai Ɗanjuma Musa, za a ci gaba da kiranka. Allah ya taimaka, Allah ya ba da nasara. Insha Allah za a haɗa ka da wanda za su koya maka addini, su koya maka karatu. Kuma duk da ni baƙo ne, amma idan na koma Kano zan aiko maka da littattafai. Zan aiko maka da littattafai da ɗan wani abu dai da zai sawwaƙa. Za a danƙa maka, saboda ni ma ina cikin farin ciki ƙwarai da gaske da godiya Allah. Kuma daga yau ka zama abokina. Assalamu alaikum. Masha Allah.
Abdullahi Gadon Kaya Kano. Gadon Kaya ake cewa, amma katifa ce. Ba kaya ba. Mun gode ƙwarai da gaske. To madalla, madalla. Masha Allah. Sai mun haɗu insha Allah. Allah ba da lada. Allah ya karɓe ka musulunci ka, Allah ya ɗauki ranka musulunci. Mun gode ƙwarai da gaske. Ana tare da ni? To. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اقتفى. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawwa, yanzu na gane cewa maza ne a gabana ba mata ba. Insha Allah a wannan dare mai albarka, a wannan masallaci mai albarka na mai martaba a Sarkin Biu, masallacin fada, babban masallaci a wannan gari, a wannan jiha ta Borno, za mu tattauna ne akan wani abu mai muhimmanci wanda ni da kai duka muna da buƙata mu san shi kuma mu gane shi. Shine zuciyar ɗan adam da wasu ƙofofi da shaiɗan yake shiga cikin zuciyar ɗan adam ya halakar da shi, ya mai da shi ɗan wuta, ya mutu ya shiga wutar jahannama. Allah ya kiyaye. Kenan za mu faɗi waɗannan ƙofofi ne don saboda mu gane shaiɗan, mu fahimci duk wanda ya halaka, duk wanda kaga ya taɓe, to wannan hanyar ya bari, wannan ƙofar ya bari, shaiɗan ya shige shi har ya halakar da shi, aka yi asararsa. Daga ƙarshe kuma ya zo ya zama waquduha an-nasu wal hijara. Allah ya kiyaye. Zuciya, menene zuciya? Ba wanda bai da zuciya, duk wata halitta tana da zuciya. Wani abu ne da Allah ya halitta a cikin ɗan adam, a jikin ɗan adam, ba shi da ƙashi a cikinsa, tsoka ne zalla, kuma yana daga cikin abin da yake mai taushi da laushi. Sannan kuma Allah ya masa wani ƙofofi da ainihin wato jini yake gudana a jiki. In an zo maganar lafiyar ɗan adam, to yana daga cikin gaɓar da ba a so a bari a lafiyance illa ya samu wannan gaɓa ta zuciya, don idan ciwo ya same ta na gangan jiki, to da wuri ɗan adam rayuwarsa take salwanta. Kamar yadda likita ya ba da kulawa wa zuciyar ɗan adam da magunguna da kuma kariya kada zuciyar ta lalace, kada ciwo ya same ta, to haka Alƙur'ani, haka hadisi, haka shari'ar musulunci ɗungurungun gaba ɗaya ta ba wa zuciya kulawa, kuma ta yi bayani akan muhimmancin zuciya da kuma haɗarin zuciya. Ita zuciya, Annabi ya yi magana a kanta a cikin hadisi, wanda da wannan hadisin sahihi zan fara buɗewa. Manzo Allah yake cewa inna fil jasadi mudgha, a jikin gangan jikin mutum ɗan adam akwai wata tsoka. Kun ga Annabi ma ya ce da ita tsoka saboda babu ƙashi a cikinta. Idza saluhat, idan tsokan nan ta gyaru, kenan wannan yana nuna tana iya yin datti, tana iya ƙazanta, kuma tana iya yin ciwo, tana iya lalacewa. Amma idan ta gyaru, salahal jasadu kullu, gangan jikin mutum gaba ɗaya ya gyaru. Wa idza fasadat, fasada jasadu kulluhu, idan wannan zuciya tsoka in ta lalace, to duk jiki ya ɓaci. A cikin lakcata, a cikin bayani na, zan daɗa haskakawa kuma zan daɗa yin bayani da zai nuna maka lalle wannan magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Zuciya haka take, ko ba a ja maka aya ba, ko ba a ja maka hadisi ba. Malamai suka ce inna ashrafa ma fil insani qalbu, abin da yafi komai sharafa, abin da yafi komai ɗaukaka da daraja a cikin gangan jikin ɗan adam shine zuciyarsa. Wannan zuciyar a nan ne ake kulle-kulle ka samu gidan aljanna. Wannan zuciya a cikinta ne ake kulle-kulle, wal iyazu billahi, ka samu gidan wuta. Annabi ya riga ya gama magana, ya ce in ka gyara ta duk jiki ya gyaru, kuma daga ƙarshe aljanna za a shiga. Idan ka bari zuciyarka ta lalace, to ko ne ko kai ka fi kowa lafiya, to baka da lafiya a duniya, kuma a lahira ma baka da lafiya, kana cikin yan wuta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani cewa ashe yana da kyau a yi ƙoƙari a gyara ta, a gyatta ta, a kimtsa ta, a kula da ita, kada a bari ta lalace, kuma kada a bari ta wargaje, kada a bari ta watse, dan idan ta watse duk jikin mutum ya watse, kuma daga ƙarshe zai zama watsatse kuma ya zama ɗan wuta. Allah kiyaye. Malamai suka ce zuciya fa ita ce take sanin Allah, har ɗan adam ya samu gangan jikinsa ya shiga aljanna don ya san Allah. Zuciya ita ce take sa ɗan adam ya yi wa Allah aiki. Wannan gabar zuciya da ita ake sanin Allah. Inda babu zuciya a cikin ɗan adam ba zai san Allah ba. Kuma ita ce direba, ita ce sitiyari a jikin ɗan adam da ke jagorantarsa ya san Allah ko kuma ya saba wa Allah. Alƙalbu, zuciya, suka ce huwa sa'i ila Allah, ita ce take sa ɗan adam ya tafi, ya yi sauri ya je wajen Allah, ya aikata abin da Allah yake so. Haka kuma in ta lalace, ita ce take sa ɗan adam ya zama almajirin shaiɗan. Zuciya ita ce ‘yar ƙaramar aba a jikin mutum, amma kuma duk wani gaban ɗan adam yana tsoronta, ita kanta. Jiki duka yana tsoron zuciya, kuma jiki duka yana yi wa zuciya da'a ne. Suka ce innal jawariha atba'un lil qulub, lalle gaban jikin ɗan adam masu bi ne ga zukata, ga zuciya. Kaga wannan hannun, wallahi zuciya ke bi, wannan ma zuciya ke bi, kanka zuciya ke bi, harshenka zuciya ke bi, hancinka zuciya ke bi, ƙafarka zuciya take bi, al'aurarka zuciya take bi. Babu wata gaba a jikin ɗan adam face tana ɗa'a sosai wa zuciya. Ashe yana da kyau ɗan adam ya mai da hankali akan wannan zuciya, kada ya bari cuta ta zamani ta same ta, kada ya bari kuma ciwo na zunubi ya kama ta. Zuciya ita ce sarki, ita ce mai mulki, ita ce mai sarauta a jikin ɗan adam. Ita take sarrafa mutum kamar yadda sarki yake sarrafa bayinsa, kamar yadda mai gida yake sarrafa bayinsa. Ita wannan zuciyar ita kadai, Allah da ikonsa, ita take sa komai komai da ka sani na jikin ɗan adam sai ya bi ta wallahi. Kamar yadda ka san basarake yana ba da umarni, ko shugaba yana ba da umarni, kai wallahi ko shugaba ma bai isa ba, bai kai ba ya bayar da umarni irin yadda zuciya take ba wa ɗan adam umarni. Haka ya maka? To khalas. To ya zan yi tunda na zo biyu kamar sai kai biyayya. Eh. Makale ne. Abin buƙata saƙon ya isa. Zuciya ita take sarrafa ɗan adam, ta sa shi yayi abin da ta ga dama, kuma ga ta a ɓoye. Ko likita, ba kowane likita ne yake iya taɓa zuciya ba, ba a wasa da ita. Idan a maganin zamani A ciwon zamani kana jin tsoron kada zuciyarka ta kamu da ciwo. To me yasa kake barin zuciyarka take kamuwa da ciwuka na zunubi da sabon Allah? Duk wanda aka ce ma ai yau yana da ciwon zuciya, to tuntunin ma zai fara rubuta wasiya cewa yana ganin ya kusa mutuwa kawai. Amma wallahi akwai mutanen da suke da matattun zuciya a addinance, amma suna ci gaba da rayuwarsu, ba abin da ya dame su. Amma yau idan raɗaɗi take maka ko wani abu take maka, likita yake zuwa yake maka allura, duk sai ka firgita ka damu. Amma ga zuciyarka tana saba Ubangiji mahaliccinta, amma baka damu ba. Malamai suka ce man Arafa kalbahu Arafa rabbahu. Wanda ya san zuciyarsa, in dai ka gane zuciyarka, to ka riga ka gane Ubangijinka. Wa aksarun nas jahiluna bi qulubihim wa anfusihim. Da yawan mutane wallahi ba su san zuciyarsu ba, su san rayukansu ba. Da yawa yawa daga cikin mutane ba su gane me zuciya ba, ba su santa ba, ko ba su je makaranta aka koya musu bayani akan zuciya ba. Wallahi duk wanda bai san zuciyarsa ba, bai fahimci zuciyarsa ba, to za ta halakar da shi, kuma ya yaudari kansa. Daga ƙarshe kuma zai zamanto hatabu jahannam antum laha waridun, cikin makamashin wutar jahannama za a shige ta. Malamai suka ce Allah ya faɗa, ai Allah shine yahulu bainal mar'i wa qalbihi, kadai shi Allah shi yake da ikon ya shiga tsakanin bawa da kuma ainihin wato zuciyarsa. Duka wannan shimfiɗa ce nake yi. Sanin zuciya da sifofin zuciya shine asluddin. Ka san zuciyarka, ka san sifofin zuciya, ka san faɗinta, ka san girmanta, ka san me take so, ka san me ba ta so, ka san ƙofofinta, ka san wundunanta, ka san ya take. Wannan shine masanin Allah gaba ɗaya. Ɗungurungun Allah ya dunkule saninsa a cikin sanin zuciya. Kuma ku sani dewa duk wasu bayan Allah na ƙwarai masu biyayya ga Allah as-salikina, wallahi zuciyar suka gyara, suka samu kyakkyawar alaƙa zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Abun daɗi, abun yi wa Allah godiya, asalin zuciya ta ɗan adam da Allah ya yi ta, sai ya yi ta mai karɓar shirya ce. Asalin halittar tsokar zuciya da Allah ya gina ta, gaba ɗayanta Allah ya yi ta ne mai karɓar shirya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yunajjisanihi aw yumajjisanihi. Kowane ɗan adam da ka sani ana halittarsa ne akan al-islam. Zuciyar jariri, hatta jaririn ƙarni, ɗan gidan arna, jaririn bayahudi, in dai jariri ne a farkon haihuwarsa, to wannan zuciyar zuciya ce ta musulunci kurin. Iyayen da yake rayuwa da su, su suke mai da shi kirista, ko su mai da shi bayahude, ko su mai da shi bamajusi. To kaga ashe kai da ka tashi a cikin musulunci kana da babban rabo. Ba abinda ya kamata kai shine ka kula da zuciyarka, ka raya ta, wanda yanzu za mu yi bayani akai. Akwai wani babban yaƙi tsakanin rundunoni guda biyu tun da Allah ya duniya har duniya ta tashi, ila an yarisa Allahu al-arda wa man alaiha wa ilaina yurja'una, inji Qur'ani. Za a yi ta yaƙi, babu yaƙin da ya fi shi, shine yaƙi tsakanin wato rundunar mala'iku da suke kare zuciyar ɗan adam da kuma rundunar shaiɗan da su kuma suke lalata zuciyar ɗan adam. Tun da Allah ya yi duniya ake ta faɗa tsakanin mala'iku da shaiɗan akan karewa da za su yi wa zuciyar ɗan adam, don ba sa barin shaiɗan kuma ba sa son shaiɗan ya fi ƙarfin ɗan adam ya zo ya kai shi ga wuta, wanda zan yi bayani akan kissar Annabi Adam da Iblis don ƙoƙarin kare zuciyarsa, da irin yadda Iblis ya zo ya yi wa Allah izgili, ya zo ya yi wa Allah rashin kunya, kuma Allah ya mai da shi tsinanne la'ananne. Ku sani Malamai sun yi bayani wai rundunar shaidan ɗin nan, sojojin shaidan, me yake ba da nasara, ya ake samun nasara a kore su? Ana koran su ne da zikiri da ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Kenan kana taimakon mala'ikunka wanda suke maka aiki, kana koran shaidan daga yaƙar zuciyarka shine da zikiri. Wani zai ce a'a, wani irin magani ne wannan mai sauƙi ƙwarai. A cikin duk ibada da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ɗan adam zai yi, babu ibadar da tafi kowace ibada sauƙi irin ibadar zikiri. Menene zikiri? Astaghfirullah, astaghfirullah, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Karatun alqur'ani, salatin annabi, tuba ne, ayyuka na alkhairi duk da Ubangiji ya ce ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah zukata suke samun nutsuwa. Kenan abin da zaka yaƙi shaiɗan ka kore shi kamar yadda mala'iku suke yaƙi da shi shine ka zamanto mai yawan zikiri da ambaton Allah. Wanda zan daɗa haskaka bayani tsakanin alaƙar zikiri, ambaton Allah da kuma gyaruwar zuciyar ɗan adam. Yanzu dai na baka, Allah da kansa ya gaya maka, idan kana so ka samu nutsuwa, in kana so ka samu kwanciyar hankali, kana so ka samu lafiyar zuciya, to ka yawaita zikiri da ambaton Allah. Annabi ya koya mana me ake faɗa da safe, koma makaranta, me ake faɗa da yamma, koma makaranta, in zaka shiga masallaci zikiri, in zaka fita masallaci zikiri, idan ka wayi gari zikiri, in zaka kwanta bacci zikiri, in zaka tashi daga bacci zikiri, in zaka fita daga gari zikiri, in zaka hau abin hawa zikiri, in zaka sauka daga abin hawa zikiri, in ka hau sama zikiri, in zaka sauko ma zikiri, in zaka shiga makabarta zikiri, in zaka fito ma zikiri. Wai ni ka gaya mun menene abin da ɗan adam zai yi shi ba a ce ya zikiri ba? Babu. Ha, ashe Allah Tabaraka wa ta'ala yana son ɗan adam ya yaƙi shaiɗan ɗin nan a cikin duk wani motsinsa. Idan kana zaune zikiri, in kana kwance zikiri. Alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Masu ambaton Allah suna tsaye, suna kishingide, suna zaune, suna kiran Allah. Ai Allah yana so zuciyar ta yi kyau ne, ka isa ka shiga gidan aljanna a maka marhaban, salaman salama, saboda zuciyarka ta yi kyau. Yasa aka ce ko ina in za ka yi wannan abin sai ka yi zikiri. Amma yau da ni da kai cikin uwana musulmi, mutum nawa ne suka san ana wannan zikirai? Ba wani motsi da ɗan adam zai yi ba tare da akwai zikiri ba. Kuma idan akwai wani ya daga hannu ya gaya mini. Duk abin da ka sani sai ka ambaci Allah. Za ka shiga banɗaki sai ka ambaci Allah. In ka fito daga banɗaki, abin da aka fara cewa kai shine zikiri, gufranaka, ka ambaci Allah. In kasuwa za ka shiga akwai zikirin shiga kasuwa. Idan abin ɓacin rai ka gani akwai zikiri. Idan tsorata kai akwai zikiri. In farin ciki kai, annabi ya faɗa abin da za ka faɗa na zikiri. In haihuwa aka yi maka akwai zikiri. In nasara ce ta same ka akwai zikiri. In bala'i ya same ka akwai zikiri. In ka samu ɗaukaka akwai zikiri. In suka ƙwace mulkin shi ma akwai zikiri. Duk abin da ka yi na akwai zikiri. Ya rabbi amin. Ina so ku gane alaƙar shi wannan zikiri da alaƙar gyara zuciyar ɗan adam. Ma dama ɗan adam zai yi rayuwa akwai zuciya a jikinsa, to kuma dama dole ɗan adam ya zama yana da zikiri, yana ambatan Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma dama mutum ya zubar da wannan zikirai da aka faɗa, to daidai ne da wanda yake ya ɗauki fetur ya bunka wa zuciyarsa ya ƙone ta. Daga ƙarshe sai ya zama makamashin wuta. Da haka ‘yan uwana, ku yi ƙoƙari ku raya zukatanku da zikiri da ambaton Allah, kuma ku yi ƙoƙari ku yaƙi shaiɗan da yin zikiri. Duk wanda ya riƙe zikiri wallahi ya fi ƙarfin shaiɗan. Sai Allah ya yi maganin shaiɗan ta dalilin wannan ambaton Allah da zikiri da zai. Allah ya sa kuna ganewa. Malamai suka ce, yanzu zan fara magana, wannan shimfiɗa ce ne. Misalin zuciyar ɗan adam da kuma shaiɗan, ina magana ne akan zuciya. Misalin zuciyar ɗan adam da shaiɗan kamar wani hisin ne.
Kamar wani kango ne, kamar wani gida ne, kamar wani kewayayyen wuri ne da aka rufe shi kirif. Akwai ƙofofi amma an rufe, an kukkule ƙofofin. Shaiɗan kuma ya zo bayan wannan gidan ko bayan wannan kango ko bayan wannan ginin, ya duba sama ta ina zai shiga, a rufe. Wannan zuciyar mumini kenan. Ya duba dama ina zai shiga, a rufe. Hagun ina zai shiga, a rufe. Sama da ƙasa a rufe. Ya girgiza ƙofofin ya ji su a rufe. Shaiɗan kuma ya ƙi ya tafi, ya ce shi fa sai ya shiga gidan nan. To haka Ibn Qudama ya ce haka zuciyar ɗan adam take da shaiɗan. Lallai shaiɗan sai ya huda ya shiga wannan guri don ya lalata ta. Shi kuma tsiyarsa mabarnaci ne, kamar kura ne in ta tarar da nama ba ta mai wasa. Kamar yaro ne in ka ba shi gari, watsa garin yake ya baza shi. Kamar akuya ne in ka ba ta dusa, cinyewa take, in ta ƙoshi ta tattaka ta zubar. Sannan kuma shaiɗan yana ta karanta wannan gida. Ku fahimce ni fa, yana ta karanta wannan gida, ya zagaya ta can ya duba ta ina zan shiga, ina ne yake da taushi, ina ne yake da laushi, ina ne ƙofar zan iya buge ta. Yana ta dubawa, yana ta duba, in ya jijjiga can ya ji a rufe, in ya jijjiga can ya ji a rufe. Wannan zuciyar mumini musulmin ƙwarai mai imani kenan. Haka shaiɗan zai gama zagayensa, bayan da zai yi sai dai ya tafi ya je ya dawo ya je ya gani. Shine Allah ya ce inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawin. Allah ya ce a cikin bayina akwai waɗanda baka da iko akan su ya kashe dan ba za ka iya shiga zuciyarsu ka lalata su ba. Shedan ya yi alƙawari, ya ce wallahi sai na lalata su. Lalata wannan ba wai gangan jikinka zai karya ba, zuciya zai taɓa. Summa la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aksarahum shakirin. Shedan ya ce wallahi ya Ubangiji na gaya maka waɗannan bayi naka sai na zo musu ta gaba. Shedan zai kama farmaki ta gaba. Idan ya ga bayan da zai yi sai ya dawo bayanka. Ba kai yake nema ba, zuciyar nan da nake magana ita yake so ya fasa ya shiga. In ya gagara sai ya dawo dama, in ya gagara sai ya dawo hagu. Yace haka zai yi ta bi sai ya samu inda zai shiga. Yace kuma sai na mai da bayinka da yawan su sai ka same su ba sa yi maka godiya. Yau gashi nan ba a gode wa Allah, sai dai fada da Allah da ake da saba dokar Allah. Shi dan yayi nasara akan mutane. Umar Ibn al-Khattab ya zo a riwaya saboda ƙarfin zuciyarsa da tsayawa akan addini. Idan ya bi hanya ya bi titi, shedan ya taho kaucewa ke. Idza salaka Umarun fajjan salaka shaytanu fajjan ghayrahu. Idan Umar ya bi wata hanya, in shedan ya zo to wallahi shedan sai dai canja hanya, bai isa ba. Kenan akwai wanda suka fi ƙarfin shedan tabbas. Duk wanda kaga ya shiga aljanna wallahi ya fi ƙarfin shedan. Duk ɗan aljanna ya ɗaga shedan ne ya buga shi, kuma bai bari shedan ya huda wannan zuciyar tasa ya shiga ya ainihin zuwa ya haɗa shi da Ubangiji ya ɓata mai sha'ani ba. Shedan maki ne, ba da mu ya fara ba, da babanmu ya fara, kakanmu Annabi Adamu. Ku ɗan biyo ni barin ba ku tarihi kaɗan. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, mala'ikun Allah ya fara halitta. Ko wani zai tambaye ka da ɗan adam da mala'ika wa aka fara halitta? Mala'ika aka fara halitta a duniya. Aka halicci ɗan adam. Mala'ikun nan tun da suke su ba san sabon Allah ba. Ka ji da kyau? Duk inda mala'ika yake bai san sabon Allah ba. La yasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Kawai sai Allah ya halicci annabi Adam. Daga baya sai mala'iku sai suke tattaunawa a tsakaninsu. Wannan kuma wace halitta ce aka halitta? An halicci ɗan adam.
Ya Ubangiji, me muka gaza maka? Ya Allah, me muka yi maka? Ya Allah, me ba za mu iya ba? Yanzu ya Ubangiji, ka zo ka halicci ɗan adam wanda zai zo wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu laka wa nusabbihu, zai zo ya zubar da jini, mu kuma muna maka tasbihi, wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Yaya ka halicci wannan? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah ya ce ko mala'iku, na san abin da baku sani ba, ku rufe bakin ku kenan. Mala'iku suna alfahari da kasancewar su ba sa sabawa Allah, ba san sabo ba. Tun da Allah ya mala'iku bauta Allah suke yi. Ba mala'ikan da baya bauta malam, kuma ba wanda ya taba sabawa Allah. Saboda su dama an yi su ne don biyayya. Kala kala ne. Akwai wanda Allah ya su kawai mala'iku ne kawai, ‘yan surveillance ne. Menene surveillance? ‘Yan yawo da zirga-zirga ne kurin a duniya suke ta yawo kawai. Tun da Allah ya su ba su taɓa taka ƙasa ba a duniya, yawo kawai suke ta yi, suna ta kewaye, su je su dawo, su je su dawo, su je su dawo. Akwai wanda Allah ya yi su, su kuma a ƙasa suke cikin daji. Akwai wanda Allah ya yi su a cikin ruwa. Akwai wanda Allah ya su tare da iska, iskan nan da take kaɗawa. Akwai waɗanda suke kula da duwatsu, duk dutsen duniya gaba ɗaya, masu kula da ruwan sama, masu kula da kaza. Bayan Allah ya yi ɗan adam kuma ya haɗa wasu da ɗan adam. Kowane ɗan adam da kake gani akwai mala'iku a tare da shi. To kaga ai wannan ma zai nuna cewa in aka tambaye ka da yawan ɗan adam da yawan mala'ika wa fi yawa? Mala'ika ya fi yawa. Shikenan, Iblisa shaidan ga kissarsa. Bayan Allah ya gama halittar ɗan adam, bil adama, annabi Adam babanmu, ka san da me aka halicce shi? Duk wata ƙasa ta duniya gaba ɗaya sun finta kalan ƙasa, da fara da baƙa da mai yauƙi da mai ruwa-ruwa da mai kaza, duk wani nau'in ƙasa ta duniya gaba ɗaya. Allah ya ce mala'iku, ku je ku ɗauko, ku je ku ɗauko mana simfi-simfi na ƙasa. Aka ɗauko, aka cakuɗa, aka gauraya. Allah da shi ya halicci ɗan a bil'adama da hannunsa da ya dace da shi. Yaya hannun yake ba mu sani ba, Allah shi ya bar wa kansa sani. Da yumɓu, irin abin da wajawa suke ƙera tukunya, in ta bushe ko ta ƙone ka kwankwasa za ka ji kwankwan. Da irin wannan ƙasar da shi aka halicci annabi Adam, aka dire shi, Allah ya busa masa rai, kawai sai ya fara motsi. La ilaha illallah. Yana kwance yana bacci bai sani ba. Allah ya sa mala'iku suka kankari ƙashin haƙarƙarinsa, tsokar da ke jiki. Allah ya halitta masa matarsa Hawwa'u. Summiyat Hawwa'u litahya. An ce da ita Hawwa'u ne don ta rayu. Yana cikin bacci yana farkawa, duba mulkin Allah da sarauta. Kawai sai ya tarar da wani mutum a kwance. Bai taba ganin wani ɗan adam a duniya ba, shi kaɗai ne mutum a duniya a wannan lokacin. A ina ne wannan? A cikin aljanna. Yana cikin aljanna. Yana farkawa kawai sai ga ɗan adam a gefensa. Wannan fa kawai sai ji kuma yana ƙaunarta, yana son ta. A sai ga irin halittarsa ɗaya, ita ma sai ta gani. To in an tambaye ka wane ne aka halicce shi a duniya ba tsakanin miji da mata ba? Annabi Adam. Kuma waye aka halicce shi ba uwa ba uba? To wai sai kuma ga annabi Isa nan Allah ya halicce shi da uwa kadai ba uba. Duba mulkin Allah, wancan aka halicce shi ba uwa ba uba, bai halittu ba? Ya halittu.
To kuma Allah ya zo ya buga sarauta, ya daɗa halittar Annabi Adam shi kuma da uwa ba uba. Sai suka fara magana suna ta surutu, yaya aka yaya aka, ai Allah ne babansa, Allah ne babansa, a Allah ba babansa ba. Sai ake ta inkari, a to ubangijin da ya halicci Annabi Adam babu uwa ba uba, sai ya gagare shi kuma ya halicci Annabi Isa da uwa kadai ba uba? Saboda baka karatu baka ganewa baka san Allah ba. Kai dan Kirista me zaka ce wai Isa dan Allah ne, ya aka yi Allah ya zama babansa? Da shi kuma Annabi Adam fa dan waye? Ka rinka tunani, ka zama mai basira, ka rinka ganewa. Babu cin karo a cikin Alkur'ani kuma babu cin karo a cikin aikin Allah Tabaraka wa ta'ala. To mu taho. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya kira mala'iku, ya ce duk mala'iku ku zo. Lokacin duk duniya babu wani sai Annabi Adam. Ya ce wannan bawan Allah gabaki ɗaya ku zo ku yi masa sujjada. Ku zo ku yi masa sujjada. Kun riga shi zuwa, kuna tasbihi, kuna ibada, ba ku yi laifi ba, ba ku yi kaza ba, amma haka nake so in ji Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku zo ku yi masa me? Ku zo ku masa sujjada. A'a, duk mala'iku sai suka yadda. Daman su ai ba san sako ba. Sai suka ce sun ji sun bi. Sai wani shedan kenan. To wannan akwai wata magana. Wasu maganganun karatun yana da yawa, to amma ba shi nake so na kai ba. Sai wasu malamai suka ce shedan daga cikin mala'iku yake sai fandare. Wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba, kaji wastakbara wa kana min. Allah ya ce yayin da muka ce wa mala'iku su zo su yi sujada ga Annabi Adam, duk sai suka yi sujada banda Iblis. A to kenan yana cikin su kenan. Kenan fandarewa yake kenan. A yaki yayi girman kai ya zama cikin kafirai. To daga nan shine asalin shi kuma samun shedan abokin faɗan mu yanzu da za mu yi ta faɗa da shi kenan a cikin wannan lacca. Idan ka ce menene dalilin, menene asalin tarihin samun shedan, wannan lokacin ne daga halittan babanka Annabi Adam, kakanka Annabi Adam, Allah ya ce mala'iku su zo su sujada, shi sai ya zumbure ya ce shi ba zai ba. Duk mala'iku duk suka yi mai sujada. Yayi wa Allah magana, ya ce asjudu liman khalaqta tina, ya Allah yanzu ni zan zo ne sujada ga wanda ka halitta da tabo. A wata ayar sai yayi bayani ya ce khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Allah ni ba ka halicce ni ne daga wuta. Shedan asalinsa daga wuta ne. Shi kuma Adamu ka halicce shi ne daga yumɓu. Yaya za ka saka wuta ta yi sujada wa yumɓu? Girman kai ya shigo. Ya manta da Allah yake magana? Ya manta Allah da ya halicci wutan da ya halicci yumbun ba shi ya ce wa yumbun, ba shi ya ce wa wutar ta yi sujada wa yumɓu ba? Shedan sai ya yi girman kai. To wannan kana tambayar menene asalin girman kai, shi ma shi ne. Ya ce shi ya fi ƙarfin Allah. Ya ce wastakbara wa kana minal kafirin, ya zama cikin kafirai, ya ƙe wannan sujada. Daga nan ya ce to kuma na haɗa gaba da wannan, ya Ubangiji na yi alkawari wannan Adamu sai na halakar da shi, sai na tabar da shi, da shi da zuriyarsa, sai na halakar da su. Na yi alkawari da yawansu ba za ka same su masu biyayya gare ka ba. To daga nan ne aka samu duk wani kafiri, duk wani maƙiyin Allah, duk wani ɗan wuta, almajirin shedan ne, aikin shedan ne. Tsoho, tsohon najadu, tsohon da baya mutuwa kenan sai ƙarshe. Kuma ya buga da manzanni, ya yi zamaninnuka, har yanzu din shi din ne, amma ko akwai almajirai, akwai ma'aikata.
Da yake zuwa ya kafa yana zaune kawai sai dai ya ci, yana da wakilai a cikin mutane, wataƙila kai ma wakilinsa ne baka sani ba, kuma ba albashi yake biyan ka ba, aikin banza kake. Yana da wakilai a cikin aljanu, yana da wakilai, yana da wakilai. Ya ce ba zai sujada ba. To wani zai ce a'a, to wai shi shedan ɗin nan ya fito mana mu buga da shi. A'a, ai yana daga cikin damar da ya samu, ba a ganin sa. Kuma ya yi alkawari, ya nemi alfarma a wajen Ubangiji, ya ce ya Ubangiji, ina neman ka jinkirta mini zuwa ƙarshen duniya, ka ga aikin da zan yi. Ya yadda shi tsinanne ne, ya yadda shi ne shugaban 'yan wutar jahannama gaba ɗaya. Wutar jahannama gaba ɗaya jagoranta, shugabanta shine shedan. Kuma zai zo a ranar tashin alkiyama, idan Allah ya tara al'umma zai musu huɗuba. Amsar ɗazu da na gaya muku, wai wani zai ce to wai shi ina yake? To daman wannan zuciyar da nake maka magana a kai, to ita aka ba shi dama ya shiga ya huda ta, baka ganin sa. Kawai shi abin da ya dame shi, wataƙila in ƙarfi ne za ku haɗa sai ku buge shi, amma zuciyar ce yake shiga, ita ce nake so ka bata kariya, kar ka bari shi ɗan illata ta. Ya yi alkawari zai halakar da kowa sai wanda ya fi ƙarfinsa. Da wa ya fara? Da babanmu Annabi Adam. Wallahi bai ƙyale shi ba. Malam, asalin halittar nan da Annabi Adam da Hawwa'u ai a cikin aljanna suke. Shi ba Allah da ya halicce mu asali a aljanna ya halicce mu. Da ba dan sharrin wannan tsohon najadun ba, da muna can wallahi. Sai Allah ya fara kafa wa Annabi Adam doka, ya ce da shi, kai Adamu, to ai da mun ita addini rayuwa taklif ne ai. Menene addini? A ɗora maka nauyi a ce kayi ko kar kayi. To yanzu an fara ɗora mai shari'a. Abinda Allah ya fara ce da Annabi Adam, kai bawan Allah ne, kaga na girmama ka, na baka ilimi. Wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati fa qala anbi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Komai Allah ya sanar da Annabi Adam sunan komai, al-qasata wal qusayya. Shine dan adam za ga duk abin da aka yi a duniya sai ya mai suna. Ai ba ne aka kinta mai sunan nikin ai. Me wannan sai ce microphone, me wannan sai ce gilas, me wannan sai ce takarda, me wannan sai ce agogo, me wannan riga, me wannan zare, me wannan hula, me wannan hanci, me wannan baki, me wannan kunne, me wannan kaza, me wannan kaza. Komai sai ya faɗi sunansa. Ha, ai za ka yi mamaki ka ce wai shi ɗan adam komai yana da suna. Me wannan kafin, wannan wani kala ja kala, wannan wani kala kore ne, wannan wani iri bulu ne, wannan fafanka ce, wannan kuma kaza ne. A'a, yaya aka yi duk abin da aka yi a duniya sai an sa mai suna? Wa allama Adam al asma'a kullaha. Kuma abin da za ka yi mamaki, duk wani abu na duniya ɗin nan da ka gani, kafin a yi shi sai da Allah ya bijiro da sunan nakin nan gabaki ɗaya, aka shimfiɗe su, aka ce Annabi Adam zo, bari a buga a nuna wa mala'iku kafi su. Allah ya ce wa mala'iku ni wa mala'iku anbi'uni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Ku bani sunan waɗannan abubuwan idan da gaske kuke yi, kuna nufin kun fi Adamu. Suka yi shiru, ga cokali, ga ƙarfe, ga kwano, ga takalmi, ga hula, tarkace dai, suka kasa ambatan suna. Ya ce da kuma kun ce me yasa zan halicci wannan? Ya za ka zo ka halicci mutumin da zai zo ya yi ɓarna a bayan ƙasa? Yufsidu fil ard wa yafsiku dima, yayi kaza yayi kaza. Allah ya ce ya Adamu anbi'uhum bi asma'ihim, falamma anba'ahum bi asma'ihim. Adamu gaya musu sunan wannan abubuwan. Allah ya kimtsa Annabi Adam, sai ya daga wannan ya ce kun ga wannan tsinke, kun ga wannan cokali, kun ga wannan riga, kun ga wannan hula. Mala'iku suka yi tagumi suna ta kallo. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, ilimi kenan.
Qala alam aqul lakum, Allah ya ce ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni na san gaibun sammai da ƙasai, abin da ke koyi. To ni na sanar da wannan bawa. Fifikon ku, fifikon sa akan ku ko mala'iku shine ilimi. Daga nan malamai suke ta saɓani, wai halittar mala'iku da halittar dan adam wanne ya fi? Sai aka ce dan adam. Saboda me? Saboda ilimi. Wasu kuma suka ce a'a, duka mala'iku ba za a ce sun fi ɗan adam ba, amma kuma shi ma ɗan adam dukansa ba za a ce ya fi mala'ika ba. Akwai mala'iku ɗaiɗaiku da an fifita su akan ɗan adam. Wannan kuma wani karatu ne mai zaman kansa. Har yanzu ban shigo ƙofar da nake so na shiga ba, ga inda nake so na zo. Yanzu kun gane wannan abin da ya faru ko? Kawai Allah sai ya ce wa annabi Adam, ya ce uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba, su biyu da annabi Adam da Nana Hawwa, hadhihi shajarata fatakuna min adh-dhalimin. Kaji doka na farko, ka duba adalcin Allah, sai da ya ba da ni'ima. Daman shi Allah haka yake, sai ya maka ni'ima sai ka ba maka doka. Ba an baka ba to kiyaye, ba an kawo ka duniya ba, ba ka jiro ba kana iya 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 har ka zama mai hankali, ka gane kana girma da ka zama balaga, tunda ka fara sha'awa kana jin daɗi, to ga doka a kanka. Ha, ku zauna ku sakata ku wala ku ci ku more ragadan haisu shi'tuma. Ni ban san ma me zan ce ragadan ba. To ko a Hausa ne dai aka ce maka ragada da ai ka san tana da daɗi ai. Ku ci ku more komai da komai a wadace a yalwace, ga daɗi kuma duk lokacin da kuke so, ta yaya, ta sama, ta ƙasa, a wani irin kala, ku ci ganye, ku ci, ku sha ruwa, ku sha zaƙi, ku sha bauri, ku yi komai a gidan aljanna, komai da komai. Amma ku biyun nan ku ne farkon duniya na mutane. Wala taqraba hadhihi shajara, kar ku kusanci wannan bishiya. Allah sai ya nuna wata bishiya a gidan aljanna, kar ku kusance ta. Kaga doka. To shi kuma Allah in ya kafa dokarsa, wato la yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayan Allah wai akan me yayi kaza. Wani zai ce yo me yasa Allah zai ce kana taɓa bishiyar? Haka ya ga dama kawai kana taɓa, ko ba haka ba ne ba? Kamar kai ne a gidanka ka saka ta kawala, ka ce kai kan wani yaro ya tsallaka nan gurin, in ba ka wallahi jikinsa zai gaya masa. Baba saboda me? Kai ka isa ka tambaye ni ni da gidana? Walillahi almathalul a'la. Kar ku kusance ta. Annabi Adam ya karɓa. To ina alƙawarin nan da shedan yayi dazu tun farko, ya ce sai ya halakar da shi. Kaga hasada, kaga kiyayya, kaga gaba. Sai ya fara da ubanmu gaba ɗaya. To wanda ya fafata da ubanmu annabi Adam bai ƙyale shi ba, kai sai ya ƙyale ka kana biyu, zai barka? To ka nemi maganin shedan. Kawai sai ya zo sai yana cewa ya Adamu, ko ka san me yasa aka ce kar ku ci wannan? Allah fa ya hana ku ku ci wannan bishiyar ne, an takuna malakai ne aw takuna min al-khalidin. Wai dan kar a bari kar ku yi mulki. Za a zo a kawo halitta a nan, mutane mutane mutane, kar ku yi mulki. Kuma so ake kar ku dawwama a cikin. Yanzu duk daɗin nan da kuke gani, in ba ku ci wannan bishiyar ba sai ya kore ku wata rana. Annabi Adam ce a kai. Kawai sai je taba. Fa akala minha fa badat lahumu sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna. Kawai suka je suka ci bishiyar nan da Allah ya hana. Kash, shedan sai ya ruga yana dariya, ya fara barna. Ka san me ya faru? Zuciyar yayi aiki da ita, ya huda ta, ya hana ta tafi dokar Allah. Sai ya kawo ya ɗauke maka abin da Allah ya ce ka yi, sai ya kawo maka nashi, ka bi nashi ka ibin na Allah. To duk wanda kaga ya lalace, to ai canji ne aka masa. Ga na Allah ya ce ba zai bi na Allah ba, shedan ya shiga zuciyar ya hana shi ya bi na Allah. Kuma ba sai ya yi magana ba, ya kaci kawai za ka gani, kawai sai ka zo ka bi na shedan sai ka halaka. Wallahi malam, da kayansu da suturarsu suna taba bishiyar nan suna ci.
Kawai sai Allah ya ce wa mala'iku ku musu tsirara. Da annabi Adam da Nana Hawwa kawai sai tsirara, sai tsiraici ya bayyana. A'a, kunya ta kama su. Fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna. Kawai sai suka kama ciran itacen gidan aljanna, ganyen gidan aljanna, suna ta sawa suna daurawa. Daga nan ne kake ganin duk kafircin dan adam in yana yawo komai tsiraicinsa sai ya sa ganye ya rufe gabansa. Dan banzan duk tsiyarsa duwawun da dai zai bashi a waje, amma dai kafin ka ya sa ganye ya rufe. Ko da kafiri ne, ko ba kafiri ba, ko da kafiri ne, saboda ai halittar ɗan adam ɗabi'arta wannan shine bature ya ce private part, wuri ne da ba a so a gani. Ko da yake wani ɗan banza da ya zo ya ce yau menene saka ɓoye, kowa ma yana da shi, kai ma kana da shi, saka ɓoye menene? Wani mara kirki ne, wai me za ga an ce ana magana a rufe jiki, a rufe jiki, wai me za ka ɓoye tunda kowa ma yana da shi? Suna buɗewa suna taɓawa sai tsiraici. Malamai suka ce to daga nan duk wanda ya saba wa Allah ya bi shaitan to yana yawo ne a tsirara ko da da babbar riga a jikinsa. Tunda annabi Adam babanka aka yi masa tsiraici, to alama ne na saban Allah tsiraici ne. In ka saka sutura duniyar nan gaba ɗaya a wajen Allah tsirara kake, da mala'ikun Allah tsirara kake, don ka saba wa Allah. Qala ya Adamu alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Allah ya ce wa annabi Adam, ya kai Adamu da kai da matarka, ban ce kar ku ci bishiyan nan ba. Kaga hani, kaga doka kenan. Allah ya ce kar a yi, shedan kuma ya ce a yi. To kullum conflict, saɓani, cin karo ake samu tsakanin dokar Allah da ta shedan. Duk wanda kaga ya bi shedan to yayi karo ne da maganar Allah, sai ya ƙi ya bi maganar Allah, sai ya bi na shedan, sai ya zama almajirin shedan. Ban hana ku ba, kuma ba na gaya muku cewa inna shaytana lakuma aduwwun mubin ba, shedan makiyi ne gare ku ɗin nan ba. Kawai annabi Adam bai da amsa sai ya ce rabbana zalamna anfusana, ya Ubangiji mun zalunci kawo kanmu, wa in lam taghfir lana, ya rabbi idan baka gafarta mana ba za mu zama cikin masu hasara ta babbu. To cikin hukuncin da Allah zai musu sai Allah ya ce ihbitu minha jami'a, ku fita, ku fita daga cikin gidan aljanna na Allah ya fushi kenan. To kaji sababin fitan annabi Adam da shedan, hatta shedan din ma ban da shedancin sa ba, Allah mai haƙuri a aljanna fa ya bashi. Sai da ya zo ya taba annabi Adam sai Allah ya ce duk ku fita, kuma sai Allah ya ce ba'dukum li ba'din adu, sashin ku da sashin ku makiya ne. Shine da na ce muku akwai runduna guda biyu ake fada. Duk inda mumini yake da mai imani yana fada ne da shedan har aka shi kabari. To haka aka yi tabbata aka saboda bai tale annabi Adam haka yi tabbata ita yi mun nasara akan ka baka yi zuri'arka da 'ya'yanka sai na yi nasara akan shine. Kuma kaga aka samu arna, aka samu kafirai, wasu ma ya hana su ma bin Allah ma gaba ɗaya, wasu ma ya ce musu ma ba Allah ma ƙarya ne ma gaba ɗaya. To bari mu dawo cikin musulmi. Yanzu zan fara lakcatawa. Wai shi wannan shedanin kam gashi ya zo gidan nan ya ga wasu ƙofofi amma ya gagara shiga. To sai ya ƙirƙiri wasu ƙofofi da zai shiga cikin ɗan adam, cikin zuciyar ɗan adam. To shine madakhilu shaitan fi qalbil insan, mashigar shaitan, ƙofofin da shaitan yake shiga jikin ɗan adam ya halakar da shi, ya tabar da shi, ya mai da shi ɗan wuta. Ga su a jere. Na farko alhasad wal hirs, tsabar hasada. Daman hanyar farko, shedan din ma ai hasada yayi, hasadar ta jawo masa bala'i, ya fita daga aljanna ya shigo gidan wuta, ya dawo gidan duniya. Haka ne? Kuma ta dalilin hasada, ka kula fa, ya haramta wa kansa alheri, ya kuma cutar da wanda ya yi wa hasadan, shi ma aka ɗauko shi daga can aka sauko da shi ƙasa. Shi ne ai ya dawo ya jawo annabi Adam ya sauko ƙasa ai. To shi ne malamai suke cewa duk mai ciwon hasada sai ya fara ƙona kansa tukunna ƙurmus, sannan kuma yana yin illa ga wanda yake wa hasada. Shi ne suka ce duk wanda ake masa hasada To ya dage da zikiri da ambaton Allah. Shine ma har ruqiyya ake yi wa mai ciwon hasada, wanda ake masa hasada da wanda shi kansa yake yin hasada. Malam, in aka sa ka gaba ana maka hasada, kana ji na? Wallahi mai hasada zai iya kwantar da kai a gado. Idan aka sa ka gaba ana maka hasada, za su yi ta sa kai ta hasarar kayanka da arzikinka. Motarka ta yi haɗari, gidanka ya ƙone, wani bala'i ya same ka, ka samu kariyar arziki, ka samu kaza, sun sa ka a gaba. Shi yasa manzon Allah ya koya mana addu'a ta neman tsari daga hasada da sharrin mai hasada. Sannan Qur'ani ya ce mana wa min sharri hasidin idza hasada. Duk girman mutum, duk ɗaukakan mutum, wallahi ya ji tsoron hasada. Kuma ba a gayyato mahasada a ce Allah ya tara maka mahasada, za su iya zubar da kai. Zamar da kai dirshan yadda ka san mai ciwon aljani, haka ake ruqiyya wa wanda aka yi wa hasada. Sannan kuma daga cikin bala'in hasada, malamai suka ce alhasidu la yasudu wa la yanalu almaqsuda. Duk inda mai hasada yake baya shugabanci, kuma baya taba samun biyan bukatarsa. Haka zai mutu da bakin ciki. In wani ya saka riga baya so, in wani ya canza gida baya so, in wani ya hau mota baya jin daɗi, in wani ya ƙara aure baya jin daɗi. Idan ya ga wani a cikin ni'ima, zuciyar ta farfasa take. Da ya ji labarin wani ya samu ɗaukaka, yadda ka san ana hura masa wuta, kamar yadda ka san ƙofin ɗin gidan biredi, haka zuciyarsa take. Mai ciwon hasada kenan, baya zaman lafiya, baya iya bacci, ko ya kwanta a gado ya ta birgima, da ya ga wani abu da ya tuno, yo ya aka yi wane ya mallaki kaza, ni ina nan ban samu ba. Yana gaba da Allah, yana challenging Ubangiji, yana tuhumar Allah. Me yasa Allah ya ba wani mulki? Me yasa Allah ya ba wani matsayi? Me yasa Allah ya ba wani dukiya? Me yasa Allah ya ba wani? Ko shi kullum mai hasada tuhumar Allah yake. Ya Rabbi, Allah ya ɗora mu akan mahasada da makiya. Kuma duk wani abu da ka sani, in mai daɗi ne, abin amfani ne, to ana yi wa mutum hasada kai. Ko me kuwa, kar ka ga ka je ka buɗe shagonka, kai ba ustazu ba ne, gwanda ma ka dawo ka zama Ustaz, ka nemi maganin hasada, dan za su iya zubar da kai daga ciniki. In ka fara yi, za su watsar da kai. Ba kuma likita bai da maganin hasada. Ba wani likitan bature da zai baka maganin hasada, sai ce, "No, it's depression, it's depression." Sai ta ɗirka maka ƙwayoyin depression har ka mutu kana depression. Su baka azkar, su baka zikiri, shine maganin hasada. To ku riƙe wannan da alhirsu, tsabar kwaɗayi da son abin hannun mutane. Malamai suka ce wa mata kana al-abdu harisan ala shay'in a'mahu hirsuhu wa asammahu. Duk lokacin da mutum ya zama mai kwaɗayi, yanzu wannan ita ce ƙofa ta farko da shedan yake huda zuciyar ɗan adam, ƙofar hassada, ƙofar kwaɗayi. A jikin ɗan adam, a zuciyarsa akwai wannan abun a baya. Don haka idan ya zo zai shiga ya kasa samun dama, sai ya nemi ƙofar hassada, sai ya nemi ƙofar kwaɗayi, sai ya huda zuciyar, sai ya shige ta. Duk lokacin da mutum ya zama bala'in kwaɗayin wani abu yake yi, to sai zuciyar sai ta makance. Wannan kwaɗayin sai ya makantar da shi, wannan kwaɗayin sai ya bebantar da shi, baya ji, baya gani, kawai shi abin da yake so wannan abin kawai ya same shi. Idan kwaɗayin mulki yake, zai iya saba wa Allah don ya samu mulkin. Kaga amahu qalbahu kenan, a ama'ul hirsu, a'mal hirs qalbahu. Idan sarauta yake nema, to wannan kwaɗayin abin da yake nema sai ya mantar da shi Allah. Idan kuɗi yake kwaɗayi, to wannan kwaɗayin sai ya mantar da shi Allah. To shi kuma shaiɗan wannan kwaɗayin sai ya yi amfani da shi ya halakar da kai. Abin da nake son ce da kai, kar ka zama mai kwaɗayi, don ku kwaɗayi ƙofa ce da shaiɗan yake shiga ya yi amfani da kai ya halakar da kai. Kuma kar ka zama mai hasada. Me maganin hasada? Zikiri da ambaton Allah da kuma tunawa da cewa Allah shi ke ba wani, shi ke hana wani. Abu na biyu, al-ghadab wa shahwatu, tsabar fushi da sha'awa. Shedan yana samun ƙofar shiga zuciyar nan da na muku magana, sai ya jarraba mutum da fushi. Duk wanda ya zama mai fushi, in ka ga yana fushi, in dai bai yaƙi zuciyarsa akan fushin ba, to daga ƙarshe shedan ne zai huda zuciyar ya shige shi, sai ya sa ya yi amfani da wannan fushi ya yi abin da zai saba wa Allah a ciki. To shine aka ce da mutum ya yi fushi sai a ce shedan ya shafe shi.
A'udhu billahi minash, me maganin shi fushi? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duk wanda kaga yayi fushi, to ka kama mai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana dura ashar, yana zagi, yana bala'i, ni za a yi wa kaza. Kai ko a gefe kana a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tub. In kuma kana jin zai ce ka tofa mai, kai ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, a'udhu billahi minash shaitanir. Wallahi a hankali zaka ga ya sauko, saboda me? Ka kori mai gidan nasa. Ba wannan kadai ba, malamai suka faɗa cikin hanyoyin rage fushin ɗan adam. Suka ce idan da hula a kansa, in zai yiwu ka cire hular haka, ka ɗan ajiye, ka ce ko za ka ɗan sha iska. Duk wanda yake cikin bala'in fushi, in aka cire mai hula to yana raguwa. Amma fa gaskiya wani in ka cire mai hula yana fushi zai zabga maka mari ne, sai wanda ka isa. Ko kuma idan yana tsaye yana bala'i, a tsaye yake yana bala'i, ka ce wani yi haƙuri, yi haƙuri, zo ka zauna, zo ka zauna. Za ga masu hikima haka suke, sai ka zaunar da shi. Kana zaunar da shi, zama yana rage fushin ɗan adam. In yana bala'i, yana bala'i, nemi ruwan sanyi ka bashi, ka ɗan samo ruwa haka, sai ka ce ɗan sha, ɗan sha, ɗan sha, ɗan sha. Yana bala'i, da ka bashi ruwa to za ka shi ma ya sauƙaƙa. Idan yana da babbar riga, in matarsa ce ke a gida, ki ƙoƙari ki ɗan cire mai, alhaji bari a ɗan cire ma ka sha iska, a ɗan cire masa. In ka cire mai, in ka canja mai wani abu koya, ana samun raguwa. Wannan dabaru ne da bil istiqra wa tatabbu' da bibiya wa sabr da bibiya yau da gobe aka gane yana iya rage fushin mutum. Dan haka yawan fushi da ainihin amfani da sakamakon fushi, shedan ne yake zama malamin mutum. Kuma shi fushin, kun san me yake faruwa? Fushin shi zuwa yake ne sai ya lulluɓe zuciyar. Da zarar shedan ya ga fushi ya lulluɓe zuciyarka, to sai ce yawwa, to sai huda ta, sai ya shiga. Shi yasa suka ce al-ghadab al-ghawl al-aql. Idan ya zo ya samu raunin hankali, shikenan istaula alaihi shaitan, sai shaitan ya zo ya mamaye shi, ya kama shi da sauransu. Sai malamai suka yi riwaya suka ce shaitan yana cewa idan ɗan adam ya kasance mai zafi ko mai tsauri, yana cikin tsanani, shikenan sai shaitan ya ce kallabnahu, a lokacin muke iya juya shi. Lokacin da kake fushi, lokacin da kake fada, to shi kuma lokacin shaitan kake da laushi a wajensa. Mu kaga ka gagare mu saboda kana fushi, ka fi mu kana da fushi. To lokacin shaitan ke cewa kallaba. Imam wannan ɗaya daga cikin malamai ke cewa sai ya juya kamar yadda yaro yake juya ƙwallo, haka shaitan yake juya mai fushi. Abu na uku, hubbu tazayyun fil manzili wasiyabi wal asas. Tsabar bala'in kwaɗayin kwalliya da ado a gida, ƙera gida, gyara gida, kashewa gida kuɗi, tara kayan alfarma da kayan alatu a gida, da kashewa riga ko sutura kuɗi, amma ka manta da haƙoƙin Allah. Malamai suka ce shedan ya yi alƙawari ta cikin ƙofar da zai iya shiga zuciyar ɗan adam ya sa masa kwaɗayin sha'awar kashewa gida kuɗi, kashewa gini kuɗi, kashewa sutura kuɗi, kashewa kayan alatu na kuɗi, sai ya hana ka kashewa a masallaci. Mutum zai iya sayan naira motar miliyan kaza, amma a lokacin gidansa babu wadataccen abubuwan buƙata na iyali na dole. Zai iya sayan motar miliyan kaza, ɗansa yana da ciwon sikila, ba a iya kai shi asibiti. Zai iya zuba kuɗi ya kashe wa gida kuɗi, miliyoyin kuɗi, amma ba mamaki ɗansa yana zuwa yana roƙon maƙota. Ɗabi'ar ɗan adam ne ya yi ta liƙa wa ƙasa kuɗi, amma lokacin da za a zo masallaci a ce fi sabilillah, shine na farkon tashi ya tafi. Malamai suka ce abin da ke faruwa shine idan shaiɗan ya ɗora maka wannan bala'in, sai kuma ya sa maka rowa, sai ka ga ba inda za ka kashe kuɗi sai akan rigarka. In dai akan riga ne za ka iya kashe komai, amma ba za ka iya ba wa uwarka ba, ba za ka iya ba wa ubanka ba, ba za ka iya taimakon abu na addini ba. To shaiɗan ya samu ƙofa a jikinka. Don haka duk wanda zai kashe wa gida kuɗi ba haramun ba ne, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kuma ka tuna dokar Allah. Me ya amfanin gidanka ba ka kashe wa gida kuɗi ba ka ba da zakka? Me ya amfanin gidanka da ka gina amma ba ka iya gina masallaci? Ka gina gidan duniya da za a gaje shi. Yu'awwalu an qaribin min qusurin Muzakhrafatin ila baiti turabi fayudau fihi mahjuran wahidan ahata bihi shuhubul iktirabi. Duk kai wannan ka gama, amma kuma baka gina gidan lahira ba. La dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati qabla al maut baniha, fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. Dan adam bai da wani gida, ba gidan duniya shine gida ba wallahi Alhaji. Gidan Ingila ba gida bane, gidan America ba gida bane, gidan America ba gida bane, gidan Sierra Leone ba gida bane, gidan Saudiya ba gida bane, gidan kaza ba gida bane. Ka san gida? Gidan lahira, gidan aljanna. Ka gina na duniya amma baka gina na lahira ba. Ka manta kana ta kashe biliyoyin kuɗi akan gina gidan duniya. Duk tsiyarka, duk inda gidan da ya shekara 10 an gama yayinsa. Haka ne? Duk motar da za ka hau in ta shekara 10 an gama yayinta. Na faɗa da yawa ne. Duk tsimman da ka sa, duk tsiyar tsimman nan wallahi ba za ta shekara 10 ba. In ta kai 10, tuntunin Turawa sun yi wata ba ita ba. Ka gaya min abin da ake yin sa ya wuce shekara 10, menene shi inda abin duniya ne? To amma masallacin da ka gina fa baya expire, makarantar da ka gina fa baya expire, gidan marayun da ka gina fa baya expire, baya canjawa, ba a daina yayin masallaci, ba a daina yayin makaranta, ba a daina yayin kaza. Ka yi wa kanka gini mai kyau. Abinda wasu attajiranmu da masu kuɗinmu ba sa fahimta kenan, su yi ta zabga kuɗi akan gida na duniya, ka zo ma baka ka shekaru ba sai ka zo ka fada ka mutu, matarka ta gaji fiye da rabin gidan, maƙiyinka ya zo ya auri matarka, kana can ana dukanka a kabari, maƙiyinka kuma yana kwance a gidan matarka da ta gada, ya kwanta da ita ta yi buɗa a yi. Eh, ba yi kabbara tunda ba ku da kuɗi. Duk mai kuɗi a cikin ku bai zai kabbara ba. Abin da yake faruwa kenan, na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, ba daɗin faɗa, amma haka abin yake. Duk gidan da kai kashe kuɗi ka gina, wallahi tallahi ba naka bane, na matarka ne da 'ya'yanka. Ɗan nan naka kuma duk ƙiyayyen da yake maka, duk rashin ɗa'a, sai ya gaje ka ko ba ka so, ba kai saka fitar da shi a cikin list ba. Ka ga mata, ka ga mace da kake gani tana ma ladabi, tana maka biyayya, Alaji kaza kaza kaza, ana farkwace maka, ana maka komai. Kana mutuwa wata 4n nan yayi yawa, wallahi wata 4 yayi yawa, yayi yawa. Ana gama wani zai fara bugo waya, hajiya ya haƙuri ta alhamdulillah. Ka san wannan alhamdulillah? Ka san fasara alhamdulillah na a wajenta kuwa? Yanzu baka gane ba sai na fassara maka. Alhamdulillah, ana ta haƙuri, al'amarin yanzu ya sallace da sauƙi. Alhamdulillah, mun ci kuɗi, mun ci gado. Wata hajiya malam da Allah ya taimake ta, ta yi babban kamu, ita kaɗai ce. Ya mutu ya kwanta ya faɗi rana ɗaya, aka zo aka yi ta kukan munafurci, kyar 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 kyar. Ashe matan nan kam tana kuka tana murna, tana kuka tana murna. Ƙawaye aka zo gaisuwa, aka zo aka mata ta'aziyya, aka mata ta'aziyya, ta ce bari in ɗan raka ku. Sai ƙawarta da aka zo daidai falon ƙofar gida, ni ma ruwan za ku bani, ba fa zafi ne ba wallahi. Sai ta ce wance Allah ba da haƙuri. Sai ta ƙyasta mata ido haka, ce shegiya wance ta haka ba ni in kashe kaf biyar ta haɗu da biyar. Wallahi matan alhajin nan tafa aka yi, ka san me aka tafa? Kin more, ya bar miki kuɗi, ya bar motoci, ya bar kadarori, ya bar gidaje, ya bar kamfanoni. Dan Allah koyar aiki ne ki ɗauke ni. A lokacin Alhaji bai da masallaci, Alhaji bai da makaranta, haka ya mutu. Bai da gidan marayu, haka ya mutu. Bai da kaza, haka kai jam'in ma baya zuwa. Ga gida a Ingila, ga wani a America, ga wani a Abuja, ga wasu a Lagos, ga kamfanin kaza.